Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya yi mubaya'a ga tafiyar Kwankwasiyya a yanayin shigarsa da jihar Kano. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya yi mubaya'a ga tafiyar Kwankwasiyya yayin da ya dira jihar Kano game da shigarsa. Yayin da ya isa jihar Kano domin halartar bikin ɗaurin auren 'yar jagoran Kwankwasiyya da kuma jam'iyyar NNPP, tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya yi shigar mai cike da mamaki wadda ya nuna mubaya'arsa ga ƙungiyar Kwankwasiyya. Idan aka jar hula da kuma farin kaya, hakan ya nuna alama ce ta tafiyar Kwankwasiyya wacce ta yi kaurin suna a jihar Kano. Obasanjo ya yi shigar Kwankwasiyya yayin da ya jira Kano domin shaida auren 'yar jagoran Kwankwasiyya wadda ya ba da mamaki, inda jama'a suke tofa albarkacin bakin su. Wasu na ganin Obasanjo ya sanya kayan ne domin taya Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya murna aurar da Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso. Kawai wasu na cewa kuma kawai Obasanjo ya sanya kaya ne wadda ya zo ɗaya da na 'yan Kwankwasiyya da dai sauransu.
Ashe wutar kara ba ta wuni ta kwana ta kasa.
Ga rijiyar da ke ba da ruwa, mu gaida ɗan Musa. Sun kai gabansu sun kasa hawa matakalar kusa. In kaga lokaci ya bijire, agogo ya ɓaci.
Jirgin sama na kowa ka ji dogari ji do ƙauye.
Lillahi ne ya ninka maka nasara da rinjaye. Suna ta lalibe sun ga wahainiyar su ta juye. Sun fara nazarin gwara su kirkiri.
Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta samar da guraben karatu ga ɗalibai 50 tare da ba su tallafin karatu domin yin karatu a Jami'ar Azhar da ke Alkahira a Masar domin bunƙasa ilimin Larabci da na addinin Musulunci a jihar. Kwamishinan Ilimi Umar Doguwa ne ya bayyana haka a wani taron wayar da kan al'umma da kuma tattaunawa na kwana ɗaya da hukumar kula da nazarin Larabci da addinin Musulunci ta ƙasa ta shirya a Kano a ranar Juma'a. Wadda ya wakilci kwamishinan, babban sakatare na ma'aikatar Bashir Muhammad ya yi bayani cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da ƙarfafa tsarin ilimin Larabci da na addinin Musulunci ta hanyar haɗa shi cikin tsarin ilimin zamani. Kwamishinan ya bayyana shirin a matsayin wata hanya ta inganta tarbiyya ga matasa, sannan ya yi kira ga mahalartan taron da su kawo shawarwari masu amfani da za su taimaka wa gwamnati wajen inganta tsarin. Doguwa ya bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya biya fiye da kashi 70 cikin 100 na kuɗin jarabawa shekarar 2023 da 2024 na ɗaliban sakandaren ƙarshe a makarantun nazarin addinin Musulunci da makarantun nazarin Larabci da gwamnatin baya ta barwa gwamnati. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.